Sauraro, assalamu alaikum, barkamu da haka kuma barkamu da sake kasancewa a cikin shirin Ma'idatul Khairi. Kamar kowane lokaci, a wannan lokacin matini babban malamin namu Sheikh Malam Ali Dan Abba ya shigo zauren yaɗa shirin na mai zano domin gabatar da wannan shiri mai albarka. Karmakallahu, barka da haka.
To, barkanmu dai, Malam Musa.
To, sunana Musa Zangina Adam, ni ne nake riƙe da akalar shirin kamar kowane lokaci. In Allah yadda, kamar yadda aka saba a shirinmu da gabata, malam yana bayani akan tarbiyya ta gari. Cikin yadda Allah yau gashi malam ya sake shigowa, za mu dora. Akarmakallahu.
Na'am.
Bismillah.
Alhamdulillah alladhi khalaqa fasawwa والذي قدر فهدى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. Ina gabatar mana da sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To, godiyar mu ta ƙara tabbata ga Allah. Mun dawo, insha Allah ta'ala za mu daura akan wannan maudu'i namu da kai bayani, tarbiyya ta gari.
Haka
A darasin mu da ya gabata muna nan dai akan nasihohi ko wasiyoyin da Luqmanul Hakim wato ya zaunar da ɗansa yake ƙoƙarin ya bashi koma ya bashi, kuma ya ɗa ya yi albarka. Da wannan ne muke son waɗannan nasihohi su zame mana abin kwaikwayo ta yadda za mu gudanar da tsarin gidajenmu, tsarinmu ya zama na ya inganta tsakaninmu da 'ya'yanmu, mazansu da matansu, manyansu da ƙananansu. Ya zama na tun gini tun ran zane, a tankwara bishiya tun bishiyan nan na cikin ɗanyantaka. Kada mu bari tukunna sai itace ya bushe sannan mu ce za mu tankwara shi. Don haka a lokacin da yaran nan suka taso, yaro tun yana tsimman goyo, kai tun ma yana cikin ciki, wannan tarbiyyar za ta dinga zuwa na yadda za mu dinga taka tsantsan, muna kiyayewa, muna nuna wa yaran nan wato ko kuma kunnuwansu na jiye musu abin da yake na alkhairi ne, har kuma lokacin da za su zo su buɗe ido. To don haka su taso su gamma akan abubuwa na alheri. Kada ya zama na cewa kana ba da tarbiyya kuma sannan kai ma mai rusa tarbiyyar ne. Wannan na daga cikin mugun haɗari, domin duk mutumin da za a ce yana ba da tarbiyya kuma yana lalata tarbiyya, to ka tausaya masa, saboda abin da ka shuka shi za ka girba. Yara alkhairi ne, yaran nan rahama ne, kullum muna faɗa. Allah ya ba mu su domin su zame mana ababen da za su zame mana sanyin idaniyarmu.
Haka
To kada ya zama na cewar mun zo kuma mun ruɗa su ta yadda za su zo su zame mana cutuwa da kuma bala'i. Kuma kada ya zama na cewar mun ƙi mu ba su tarbiyya, ya zama na sun tafi suna cutar da makwauta, suna cutar da abokan zama, suna cutar da dangi. Labarai da yawa dai ya faru na yanda aka zo dai ana rigingimu, ya zama na cewa wannan a dangi yana rigima da wancan, amma su ma 'ya'ya to fa sun kama. Sai ka ji abu yana tana so har ya tafi jikoki. Sai ka ji duk unguwa malam kowa ma ya sani cewa dai wani da wani ne, ai babu mutunci, babu tsari, babu tarbiyya, babu alkhairi. To babu kyau. To mun tsaya akan yadda dai za a kula da tarbiyyar iyaye, iyaye su ba da tarbiyyar, sannan shi kuma ya godiya, ya gode wa Allah kuma ya gode waɗannan iyaye nasa akan irin yadda suka tsaya suka riƙe tarbiyyarsa. Saboda me? Wannan godiya tana da matuƙar muhimmanci, domin Allah ya gaya mana, wa man yashkur fa inna mashkuru li nafsi. Ai duk wanda ya godiyar kansa yake godiyar nan. To kaga kenan ashe ladan zai taho gare shi, alherin zai zo gare shi, babu wani abun da zai ƙara Allah wannan abu. To amma kai da kai godiyar zaka samu. To kuma shi yasa Allah ya gaya mana, la in shakartum la azidannakum. Idan kun gode, Allah ya ce to akan ni'ima ne, baiwa ce da Allah ya maka, to kuma sai Allah ya ƙara maka wannan ni'imar, wannan baiwar sai ta daɗa ƙaruwa. To kaga mutum shi ya ci riba. To don haka mu sun koyar da kawunanmu mai da'a, mai biyayya, saboda me? Insha Allah sai mu samu, sai mu rabauta da wannan abubuwan da muka yi. Kuma hanya ce wadda in dai zaka dinga godiya ga Allah subhanahu wataala, to al'amuran mutum za su dinga kyau. To kuma mutum zai kasance cikin kyakkyawar rayuwa, bakin ciki, tashin hankali da matsaloli zaka ga baya cikin su da izinin Allah.
To ya ake godiya akan makalla?
A godiyar nan ai shine ka bi su akan tsarin, kamar yadda darasin mu na baya har ma muka kawo misalai na yanda zaka zauna, ba za ka daga harshe akan su ba, za su ce ka bari ka ki bari ba, ba za su ce kai a kuma dan abu ne da yanzu za a taba hukuncin Allah subhanahu wataala, to an ce kar kai musu biyayya akai.
Eh, akan makalla.
To tunda haka ne, to kai kuma kar kai fito na fito da su. Tunda Allah ya ce wala taqul lahumu uffin wala tanharhuma, To lalle mutum ya kiyaye.
Gaskiya ne.
Ba wannan mafi ƙarancin kalma. Uffin. To kar ka yi musu. Ba tsaki, ba tsawa, ba firgitarwa, ba hawa dokin naki.
Ƙwarai kuwa.
To ba za ka yi wannan ba.
Gaskiya.
Duk abu na alheri kuma ya zama na cewar kana tare da su. Shi yasa sai Allah ya ce wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa.
Ƙwarai kuwa.
Abokantakar su za a yi da sani na shari'a, ga abin da shari'a ta nuna cewa kai musu da'a na kai musu biyayya, to ka tsaya ka ba su kulawa da ta cancanta da kulawa da wato ta dace.
Gaskiya ne.
To Allah ya faɗa mana cewa daga cikin ɗorin da shi bawan Allah nan yayi, sai ya ce ayya bunayya innaha in taqulu mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakratin aw fi samawati ya'ti biha Allah. Ya kai ɗana, ka sani har yanzu yana bashi tauhidi cewa idan da zai kasance cewar akwai wata ƙwaya ta komayya a cikin irin faletin dutsen nan, sai ya je ya faɗa nan wurin ofis samawati, ko kuma sai ya zama na ƙwayar komayyan nan tana cikin sammai, aw fil ardi, ko ku ya zama na cewar tana cikin ƙasai, to ya ati bai Allah, to fa Allah zai zo da wannan abu. Wannan abun bai ɓoye ga Allah ba, Allah ya san da shi. Cewa ma taskudu min waraqatin, babu wani ganye fa da zai kaga yayi yalan nan ya lalace a jikin bishiya, wai ya tuntsuro ya faɗo fa, sai fa Allah ya san da faɗowarsa ba.
Shi wannan ganye
A gaske Malam Musa, tuni Allah ya sani.
Haka.
Saboda haka babu wani abin da yake ɓoye ga Allah.
Ƙwarai kuwa.
Inna Allah latifun khabir. Allah mai tausasa ne kuma mai ba da labari ne dangane da duk abin da muka aikata ɗin nan. To kaga wannan na daga cikin abin da zai amfanar da mu cewar imani da gaibu, al-imani bil ghaib.
Gaskiya.
Imani da gaibu wani boyayyen abu ne. Shi yasa tun a farkon Bakara kaga idan muna karanta alladhina yu'minuna bil ghaibi, su ne waɗannan da suke yin imani da abin da yake fake, abin nan ya ɓoye amma an ba da labari mun yadda za mu lahira, za a je cikin kabari, za a yi hisabi, za a yi duk wannan labarin mun ji kuma mun yadda.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kaga boyayyen abubuwa ne. To kaga ba za mu yi tutsu mu ce mu ba mu yadda ba.
Haka.
A Allah ya san da wannan. To sai ya ce ya bunayya aqimus sala, ya kai dan dana ka tsaye da sallah.
To.
Ka tsayar da sallah.
Haka.
Muhimmin abu kenan.
Babba.
Sannan wa amru bil ma'ruf, sannan kai umarni da kyakkyawan aiki, wani anil munkar, abin da duk bashi da kyau shari'a bata yadda da shi ba, to ka kyamaci wannan abin.
Allahu akbar.
To ka ji fadan Allah.
Sosai kuwa.
Abu mai kyau, abin da shari'a ta yadda shi zai yi, kai umarni da wannan, kuma ka hannu kai hani game da ɗayan. Sannan bugu da ƙari ya ce wasu biyar alama asabaka, ka yi haƙuri akan duk wani abin da zai same ka. Inna zalika min azamil umur.
Allahu akbar.
Wannan kuda daga cikin muhimmin abu, abu ne wanda yake mai girman gaske.
Gaskiya. Gaskiya.
To a nan kaga duk abin da za mu duba batun maganar sallah, kaga sallah muhimmiyar aba ce.
Gaskiya.
Daga cikin usulul a'mali salihah, wannan ginshiki na aiki na gari, to ya fara ne bi iqamati sala, da tsayar da sallah.
Allahu Allahu akbar. Allahu akbar.
Shi yasa kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce muru auladakum lis-salati lis-sab'in, ku yi umarni da ‘ya'yanku su dinga yin sallah lokacin da suka cika shekara 7.
Haka.
A umarce su.
Gaskiya ne.
Wadribuhum alaiha li ashar. Sun kai shekara 10, to wannan idan ba sa yi, to saboda haka za a yi musu tsumagiya.
Allahu akbar.
A tsatsala musu bulala saboda su ya zama na cewar su kula da sallar su, je su yi sallar su.
Gaskiya ne.
To aka fara da sallah domin ita hanya ce ta fuskantar Allah subhanahu wa ta'ala da kaskantar da kai zuwa gare shi da tsarkake Ubangiji da addu'a, kuma duk zafa a yi ne fa cikin akwatin mu'ayyana. Wato lokacin da aka ayyana shi, in asuba ce ga lokaci, in azahar ce ga lokaci, la'asar an ajiye, magarba ita ma, isha'i, kowace sai da aka ayyana mata lokaci fi shari'a, a cikin shari'a. To wannan shine fa abin da shi Luqmanul Hakim yake ƙoƙari ya nusar da ɗansa, kuma yana son ya nuna waɗannan nasa wa salatu imad shari'a, imadul amal, wato ita sallah ginshiki ce ta ayyuka. Ai wannan gaban da za su zo su dinga wane mutum ba ita ce kan gaba, ita ce farkon abin da za a ba wa hisabi da akan ta ranar alkiyama. To kaga wannan A dalilin hakan sai ta ƙunshi wato sanin yadda za a yi wa Allah da'a da kuma neman shari'a zuwa ga ainihin aikin ƙwarai. To sannan bayan yayi magana sallah sai ya tsallaka al'amru bil ma'ruf da kuma nahyi anil munkari.
Ƙwarai kuwa.
Ci a ai kai umarni da kyakkyawan aiki.
To.
Kuma idan ka zo wajen hani saboda haka shikenan. Wannan ba ƙaramin aiki ba ne.
Nan ma.
Waɗanda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ya la'ance su a bisa harshen Annabi Dawud da Isa bin Maryam.
Eh, akan makallau.
Sai ce dalili shine kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu.
Subhanallah.
Sun kasance ba sa yin hani da aikin banza, aikin da ba albarka a ciki.
Subhanallah. Subhanallah.
Abubuwan ki ba za su hana ba. Kai ƙarshe ma aikata suke yi.
Da kansu.
Da kansu.
Okay.
To ka gani?
Ƙwarai kuwa.
To ita kuma yanzu al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ya magana a kanta ya ce tace zababbiya, sai ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi.
Ƙwarai kuwa.
Ga dalili, ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar.
Gaskiya ne.
Abu na ƙarshe, wa tu'minuna billah.
Allahu akbar.
Kun zama to zababbu mafiya alkhairin halitta ta al'umma.
Haka.
Saboda me? Kuna umarni da kyakkyawan aiki, kuna yin hani da mummunan aiki, kuma kuna yin imani da Allah.
Haka. Ya sa mu dace.
To aiki ne babba, namijin aiki ne, hizba ce wannan.
Babban Allahu akbar.
Hizba ce a tsaye. Ina labarin malam mai wa'azi da sulhu? Kwana biyu baka taɓo mana shi ba.
Malam Muhammad Tukun Murki kenan.
Dattijo, Allah ya ƙara masa lafiya.
Mene Allah, mene Allah.
Ana amfana da shi ƙwarai.
Sosai kuwa a karɓa kallon.
To kaga wannan umarni da kyakkyawan aiki lalle mu sanya shi a gaba ƴaƴanmu, mu dinga nuna musu in sun ga abin da ba na kirki ba ne kar su shiga, kuma za su umarci abokanansu, ƴan uwansu da cewa su ma kada su yi, musamman irin wannan ashare-asharen zage-zagen nan, habaice-habaice ko ga uwa a cikin gida tana ta yi wa ƴar uwarta habaici.
Duk
To ina kuma zaki wa yaron ki faɗa?
Babu.
Ya za ka ƙara wani ne ya zage ni ko wani ne mun habaici? Ke ma laifinki ne.
To.
Ke kika nuna wa ɗanki ana ashariya, ana abin da aka ga dama.
Gaskiya. Haka.
To laifinki ne.
Sosai.
Wannan kuskure ne. Lalle ya zama wajibi mu ji tsoron Allah, mu kiyaye, mu zo da dukkanin abin da ake da buƙata a shari'a, kuma mu kauce wa dukkanin abubuwan da ake mana hani da su, abubuwa wanda yake sharri ne ba alkhairi ba ne, to mu haƙura da irin wannan.
Ba mu iko. Allah ya sa mu dace.
Eh.
Haka.
To don haka wanda kuma kaga ya shagaltu sosai, ya damu da sallah, yake sallah, a to waɗannan abubuwan ba za su yi masa wahala ba insha Allah ta'ala.
Haka. Allah ya sa.
Zai rungumi imani, ya rungumi abin nan umarni, in kuma an ce masa a bari, to zai yadda zai bari.
Haka.
To sannan sai ya ce wasbir ala ma asabaka, haƙuri. Eh, yayi haƙuri a kan wani abin da zai same shi a cikin tsari na addini.
Haka.
To ita tarbiyya akan haƙuri, ya ce amrun azimun.
Allahu
Ai al'amari ne wanda yake mai girma.
Ƙwarai kuwa.
Ƙwarai kuwa.
Haka aka
A ce in abu ya same ka, to ka dangana.
To.
Ka dangana.
Gaskiya.
As-sabru ala ta'atillah, as-sabru ala aqdarillah.
Haka.
Sannan as-sabru ala menene?
Haka aka
Na ukun shi ma da ya zo, yin haƙuri akan yi wa Allah biyayya.
To. Shi ne abin da ya dace a karma kallon.
Sannan yin haƙuri ala muharibillah.
Allahu akbar.
Abinda Allah ya haramta ya ce a bari, duk daɗin sa kai haƙuri, ballantana ba shi da daɗi. Duk abin da idan ka ji Allah ya ce haramun, Malam Musa,
To fa.
wallahi ba daɗi ne da shi ba. Duk daɗinsa bai da daɗi.
Dole.
Eh.
Allahu akbar.
Ga misali.
To me misalin akar makallahu?
Yanzu aure da kake gani, kaga ai mace ake aura ko?
Ita ake aura akar makallahu.
Zina.
Haka.
Ai da mace ake zina ko?
Sosai ko akar makallahu.
To duka babu daɗi ne?
Kowanne da daɗi.
Yawwa, to amma wannan halal, wannan haram kuma.
Ƙwarai kuwa. Subhanallah.
Saboda wannan cutuwa ake samu.
To shi na zinan kenan.
Yawwa.
Haka akar makallahu.
Zai ɗauko ciwo.
Sosai kuwa.
Zai halaka, kuma akwai zunubi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wannan fa akwai lada.
Allahu akbar.
Eh?
Gaskiya akar Sosai kuwa.
Akwai shakuwa. Akwai samun nagarta. Akwai samun 'ya'ya.
Sosai kuwa.
Halattattu na gari.
Sosai kuwa.
Nan kuma in an samu 'ya'yan, kaga 'ya'yan shegu.
Na. Eh.
Wanda za a kira su
To.
Kiyaye.
To ka gani? To lallai mu gane duk inda Allah ya ce karmi, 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 to wallahi wajibi ne kawai mu haƙura.
To. Haka.
Duk zaƙinsa da yanda muke tunanin yanayi mana zaƙi, to Allah ya san abin da yake cikin wannan abin, shi yasa ya ce mana mu bari.
Ƙwarai kuwa.
Yanzu in ka ɗauki dabbobi, dabba ce yanka ta baki.
Haka.
Ko?
Haka.
Sai ka samu ƙaton rago sai ka yanka. Sai ka tafi can sai ka ga wani ƙaton rago yayi mushi.
Ƙwarai kuwa.
Me yasa ba za ka ci ba? Wannan ba yanka aka yi ba.
Wallahi haka.
To shi yasa wanda ba musulmi ba shi yake ci, a to dan me yasa za a ci ba za a ci ba?
Gaskiya.
Shi sai ya kama kan ma ya murɗe, mu kuma sai aka ce in dai ka murɗe kan ya zama mushe.
Subhanallah.
Aka ce mutum ba zai ci ba.
Ƙwarai kuwa.
To cutuwa ce. Wannan yankawa kai ka bi sunna, ka bi shari'a. Wannan kuma ka sauka daga kan shari'a.
Sosai kuwa.
To don haka an samu matsala. To suna nan da yawa, duk abin da zaka ɗauko halittacce, haramtacce, to duk yadda suka zo iri ɗaya, daidai da daidai, a'a wallahi ka kiyaye haramun.
Haka. Gaskiya.
Abinda kuma yake na halal ne, to wannan ka runguma, insha Allah zaka ga alherin da yake tattare da wannan abu.
Tabbatar mana.
A biyo su za a samu abin da ake buƙata insha Allah ta'ala.
Haka. Sa.
To don haka mu zama masu haƙuri.
To.
Abu na ƙarshe shine ya ce as-sabru ala aqdarillah.
Me kina karo?
Haƙuri akan wata kaddara da Allah ya kawo mutum, jarrabawa.
To.
Ko ya dacen da arziki yanzu talauci.
Yawwa.
Ya fita ya faɗi da babur ya gurɗe.
Shi kenan.
Ko kuma rumbansa ya kama da wuta, Allah kiyaye.
Amin ya Allah.
Da sauransu.
Wannan lokacin. Haka.
To kawai ba zai dinga cewa wane ne ya sa mun hannu, dama wane ya daɗe, a wance ce dama, ni ai ina ta jin lafazanta kaza da kaza.
To.
Haba, haba, haba. Har yanzu ba mu waye ba, har yanzu ilimi bai ratsa ba, har yanzu ina muka baro imani. Kawai ka dinga ɗauka wai saka hannun wane ne, wane ne yayi kaza, wane ne yayi kaza. Har ma mazan ma wai wai farar kafa daga wai bakar kafa. Wallahi ma da ya auro ta ya ga yana asara sai ya ce ai shi wallahi ya samu matsala. Shi yasa shi wai dole sai an duba mar an tabbatar da gwanna. Yaya in ta zo ba matsala, idan babu matsala shi ke da malam yanzu wa kana zuwa dinga rikita ka, ana maka wani wai wannan filosofanci, wai sai a ce da kai to ya aka yi scanning aka gano mace ba za ta haihu ba.
Haka. To.
To kai kuma dan an duba maka menene laifi a ciki? Laifi ne.
Haka.
Yawwa. Wannan harka ce ta kimiyya, su da ba su ce shari'a suka taba ba.
Gaskiya.
Wannan ku shari'a ake tabawa.
Ƙwarai.
Me ya kawo cewar shikenan a cikin shari'a inda a duba din ko a abun nan? Ai tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam za a ce a duba. To kuma sai ka ji mutum ya ce da kai, a to ai yanzu me yasa ake focusing?
To.
Sai a ce maka temperature ne ko menene rana, za a yi ruwa ko za a yi wane ne ko za a ga wata ko ba za a gani ba.
Duka.
Irin masu ilimin falaki.
Falaki haka.
Shari'a ta yarda da wannan. Ai kararrama shari'a ta yi magana wannan ya halatta.
Ƙwarai kuwa.
Ka gani? To amma kai naka bai halatta ba. Saboda haka ba a zuwa dan saboda shikenan zan yi tafiya ko da zan yi aure ko zan yi waye in ce sai an duba mun. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dora mutane a kai shine sallar istikhara.
Allahu akbar.
Kuma ga hadisi ne ingantacce yana koyar da sahabbansa wannan sallar da wannan addu'ar kamar yadda yake koyar da su alkur'ani.
Allahu akbar. Allahu
Saboda haka ka tashi kai nafila raka'a biyu, kai wannan addu'a ta istikhara, ka nemi zabi a wajen Allah subhanahu wataala.
Haka. Ƙwarai kuwa.
Kuma nan mun taɓa karanto ta, kaga addu'a ce ta ban mamaki.
Gaskiya.
Idan wannan abun Allah ya san cewar alheri ne ga mutum, ga rayuwarsa da addininsa, to Allah ya sauke masa hanyar samun sa.
Amin ya Allah. Amin ya Allah. Ko abin yake.
Kuma ya kaddara masa shi.
Amin ya Allah kallahu.
Kuma ya sa masa albarka a ciki.
Haka.
Ka duba fa abubuwa guda uku.
Wallahi aka lissafa.
Ce idan ku yi san wannan abin sharri ne a gare shi da addininsa da rayuwarsa, to nisanta shi da wannan abin. Ka nisanta ni da shi, kuma ka nisanta abin da ni. Wa qadar li alkhair haythu kana. Ka kaddara mu alheri duk inda yake ya Allah. To kai shi yanzu sai ya zo sai ya zana sai ya zana sai shi mai focus yake. A hawa mala. Wallahi wayo zaka yi mana. Wallahi da wara ce wannan. Wannan ba daidai ba ne.
To.
Yau wannan ba daga cikin harka ta shari'a.
Gaskiya haka.
Yauwa kawai Ka roƙi Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ka tafi ka je ka nema a wajen Allah, Allah ya datar da kai, Allah ya taimaka maka, shikenan ai nasarar da ake so. To amma gaskiya ba daidai ba ne ku zo ku dinga ruɗa mutane, bayan mutane gashi na ana ta karatu kuma ana ta samun ilimi. To shikenan. In ba kawai mutum shi ma ya je ya samu injin. Kuma zai gaya mana ya ce ai saboda ya duba da can ita mace ba a ganewa za ya'ya biyu ne ko ya'ya nawa ne. To ba a gane wannan. Ai ka san ta wani da ya zo ana cewa aka bi abin da yake aiki na shari'a ne. Sai ya ce to ashe ai annabi ma bai ɗora agogo ba.
Sannan ya biyo.
Ya ce to yanzu shi wanda ya ɗora agogo ya ce maka lada zai samu agogo menene? Sannan ai baka ga baya daga ciki.
Ƙwarai kuwa.
Yawwa. Wannan ba daidai ba ne. Amma abu na shari'a, kai yanzu ka ji mama aiki sallallahu alaihi wasallam abin da ya zo sai taka akai akan sa kake, ai sai ka fi jin daɗi da alfahari ai.
Sosai.
Ƙwarai da gaske.
Haka abin yake.
Kai ka tabbatar da kai faɗan gado ne, ga layin da ka biyo, ga layin da ka gada. To akan wannan sai kai alfahari kuma ka ji daɗi. To amma ko ya kace bari ka wuce, ko bari ka rage, ko kai abin da kake so, ko kuma a abin da ya zo maka ƙwaƙwalwa, to wannan kuma ai kaga ka ruɗe kanka.
Gaskiya ne.
Ba a son wannan.
Haka.
Allah ya kare mu.
Amin. Allah
To da haka mutum ya zama to mai haƙuri, ko menene ya same ka to ka daure, ka yi haƙuri akan wannan. Inna zalika min azmi al-umur. To wannan kuna daga cikin abin da yake rayuwa wadda take muhimmiyar rayuwa, al'amari ne wanda yake mai muhimmanci sosai da sosai. Sai ya ce wala tusair khaddaka lin-nasi, kada ya zama ka dinga kwantar da kundukukin ka ga mutane. Ma'ana abin nufi, kada ya dinga hana mutane fuska. Ya zo yana magana yana ɗaura fuska, yana cin magani, yana ƙasaita, yana ɗauke kai. Mutane sun zo suna yi masa magana yana ɗauke kai, yana cika, yana batsewa. To wannan wulakanci ne, shine ma'ana kada ya dinga wulaƙanta mutane, yana hana su fuska. Wannan ba daidai ba ne. Na ji har wannan Malam Ibn Kathir ya kawo cikin tafsirinsa dangane da wannan wala tusair khaddaka lin-nasi la tu'rid wajhaka anin nasi. To ka gani, idza kallamtahum aw kallamuka. Yawwa, ihtiqaran minka, ya zama na cewar wulaƙanta su kake yi, kana bijire fuskarka daga mutane idan kana magana da su ko in su suna magana da kai. Gashi kuma hadisi ingantacce ya tabbata cewa wala an talqa akhaka wa wajhaka daliqo.
Haka.
Wajen layyin ne ko menene dai, kawai abin da ya kama da haka. Saboda haka ka sakar wa ƴan uwanka fuska, wannan fa sadaka ne fa. Idan da za ka yi musu wannan, ba ƙaramin alheri ka samu ba. To dan haka sai aka ce oh, kar ka dinga yi wa mutane wannan wulakanci, wala tusaidu khaddaka linnas, kuma wala tamshi marha. Kar ka tafi a bayan ƙasa kana jiji da kai, kana ƙasaita, kana nuna ƙafafa. To wannan ba daidai ba ne. Yawwa, wala tamshi fil ardi marha.
Allahu akbar.
Inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Allah baya son mutane masu jiji da kai, masu dagawa, masu alfahari. To Allah baya son irin waɗannan mutane. To sai Allah ya rufe da waqasid fi mashika.
Allahu akbar.
In ka tashi kana tafiya, to sai ta tafiyarka.
To.
Kar a ganka bagan bagan, kar kuma a ga kato kana takaba.
Ba natsuwa.
To sannan kuma waqtin min sautika. Sautinka dan yi ƙasa ƙasa da shi, kada a ji ka kana babatu kamar mazawayan kasuwa. To sai Allah ce inna ankaral aswati, lalle mafi kyamar sauti la sautin habir. To sautin jakuna.
Allah ya kiyashe mu.
Yazo daga nesa baka ya a haba da Allah. Yawwa, to yaro tun yana ƙarami ake koya masa, kai kar a dinga irin ɗiga muryar nan, ka daina yin tsawa. Ga manyan mutane suna tahowa, ko mutane suna karatu, ko manyan mutane suna cikin majalisi, amma wallahi sai ka je su ya dame su, sai ana wa yaron nan kai kai bari mana. To wannan yaron ba a kula shi a gida ba.
Allah ya kiyashe mu akan Allah. Lokacin ya ci mana ma yau.
To mun gode Allah.
A nan za mu sake dakatawa, sai Allah ya kai mu shiri na gaba insha Allah. Malam ya sake shigowa sai mu dora. A madadin babban malamin namu Ashak Malam Ali Dan Abba, wanda muka kasance a cikin shirin Ma'idatul Khairi, fatan Allah ya kai malam gida lafiya. Zan gina Adam ya shi shirin na gabatar nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.